To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta yi ƙarin haske kan wani aikin da rundunar haɗin gwiwa ta jami'an tsaro ta yi a jihar na kashe wasu manyan 'yan bindiga huɗu tare da kuɓutar da mutum 88, ciki har da mata da ƙananan yara. Gwamnatin ta ce an samu wannan nasarar ce bayan samamen da jami'an tsaro suka kai wato a maɓoyarsu da yankunan ƙananan hukumomin Bakori da Malumfashi da Kankara da kuma Faskari. Dr. Nasir Mu'azu, wato Dr. Nasiru Mu'azu shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ya kuma yi wa Zahraddeen Lawal ƙarin bayani ta wayar tarho.
Dajin Mununu da dajin Zango da Ɗan Sabau da Fawwa yanzu yana daga cikin wuraren da suka zama barayi suna ta haɗuwa suna kai farmaki a ƙaramar hukumar Bakori, ƙaramar hukumar Malumfashi da Kankara da wani ɓangare kuma na ƙaramar hukumar Faskari. Wannan abu, kamar yadda muka sha gaya ma mutane cewar ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, gwamnati kullum faɗa muke da ɓarayin nan, 'yan ta'adda, ɓarayin daji. Cikin yadda Allah, haɗa kai na sojan jirgin sama da sojan ƙasa ya sa mun samu gagarumar nasarar jiya da yau ɗin nan ana ta faɗa da su, an so mata da mata da maza da yara mutum 84 ciki ga hannun waɗannan ɓarayin dajin.
Kamar wani irin artabu aka yi da su waɗannan 'yan fashin daji har aka samu nasara aka karɓo waɗannan mata da sauran mazaje haka?
To ai kamar dai shi a nan wannan dajin na Ɗan Sabo da Zango da Mununu akwai manya-manyan ɓarayi a ciki. So akwai wani babban ɓarawo da ake ce ma Sanusi Dutsen ma, da yake nan kuma wani babban ɓarawo da ake ce ma Mustapha Babaru da kuma Yusuf Yalo da Janduna da dai sauransu, duk nan suke zuwa suna kai farmaki waɗannan wuraren. To an yi sa'a cewa an je wajen ita dabar Sanusi Dutsen ma, nan ne aka yi artabu da su, aka kashe waɗansu daga cikinsu, kuma aka anso waɗannan bayan Allah guda 88, wanda ya haɗa da cewar akwai maza guda bakwai, akwai yara wajen 'yan ƙananan yara mutum 54, akwai kuma mata guda 23.
Su waɗannan 'yan ta'adda kuma su 'yan bindiga ɗinnan 'yan fashin daji, menene bayani akan yawan waɗanda aka halaka ko aka kama?
To ai ka san su ana lissahin da yawanci ko da an halbe su za ga sun yi ƙoƙari sun gudu, su ba su bari su bar abu kai shaida, amma cike da Allah dai a halin da ake ciki yanzu, a ga yadda rahoto yake ce mana an kashe kusan wajen huɗu daga cikin manya-manyan su. Za mu ci gaba da neman bibiya mu samu adadin barayi nawa aka kashe insha Allah, wannan kuma za mu yi muku bayani kansu.
Su waɗannan mata da sauran mutane da aka kamo haka, maza da mata waɗanda aka kuɓutar kenan, a wani hali suke?
Alhamdulillah, ka san duk mutumin da tunda akwai fargaba da tashin hankali kuma waɗansu sun daɗe hannunsu, ai daman al'ada da an kama su da an kawo su za a kai su asibiti a diba lafiyar su, kuma a nemi iyalansu, a nemi yan uwansu da za su zo su a haɗa su da su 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 koma gida.
Dr. Nasir Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina. To a jamhuriyar Nijar.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.